Na za ka je?
Kin manta yau fa Monday. Ya kamata a ce tuntuna na office. Sannan na so in bi gidan Abdul. Tun da yake ta mun waya, ban sani ba ko lafiya.
Gaskiya ya kamata ka je. Ka kula da kanka.
Ya Allah. Ya Allah. Me yake ba?
Ta cuce ni kuma ta ci amana ta Sarayya.
Ban gane ta cuce ba. Me ta maka?
Me na rage ta da shi? Menene ban mata ba? Kai shaida ne ka sani.
Ni baka gaya min abin da ta yi.
Ashe kullum idan na ɗauki Sarayya na kai ta bakin makaranta na ajiye ta, ashe idan na bar gun rantsin ta kawai take tafiya?
Ruwan kuma? Da auren nata? To kai wa ya gaya maka?
Ba magana wanda ya gaya mini. Da ido na na ganta, ni ganau ne ba jiyau ba ne.
Wannan yin bacci kake yi?
Wallahi na gaji, wallahi duk gaɓoɓin jikina sun gaji, sun saki.
An shi ka raka ni, ka dai san lokacin komawa na gida yayi.
Dan Allah ki je mana sai ki ja mu ƙofar, na gaji wallahi.
Dan Allah ka tashi ka.
Je. Lokaci ya yi fa sosai.
A'a, ƙarfe nawa?
Wurin ƙarfe 8 fa yanzu.
8.
Wallahi
Dan Allah ya sauri ka raka ni. Ya lillahi wa asiri na ya tonu.
Sarayya, kin ci amana ta. Kuma ba zan taɓa yafe miki a rayuwa ba. Na daɗe a nan gun, ina jin dukkan irin abubuwan da kuke yi. Kuma daman abin da ake gaya min kenan. Ban taɓa yadda ba, sai yanzu da na gani da idona. Ba wani ne ya gaya min ba. Babu abin da zan ce miki, ban cuce ki ba, kuma ban zalunce ki ba. Amma na baki da ikon Allah, Allah ya saka min, ban yafe miki ba. Malam, baka san wannan mata aure bace?
Dan Allah dan Annabi malam ka yi haƙuri, wallahi Allah ban san matarka bace.
Ko da ba mata aure bace, ai ba muharrama ka bace. Bai dace ka kaɗaice da ita ku zo kuna aikata fasadi a rayuwa ba.
Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ni ba halina ba ne, wallahi tsautsayi ne. Dan Allah ka yi haƙuri.
Baka tunanin rayuwa, baka tunanin kai ma ko kana da kanwa ko wata ƴar uwa za a iya mata haka. Amma babu komai. Wannan abin kana ga kayi, ka ji daɗi. Ga ka ga rayuwa nan, ba matsala. Ke kuma na baki da ikon Allah.
Mijinki ne?
Mijina ne.
To ya aka yi san mun zo nan wajen?
Ban sani ba, ban san wa ya gaya masa.
To yanzu ina ita Sarayya?
Tana can hannun jami'an tsaro ita da kwartan nata.
Amma abin nata da mamaki, gaskiya ba ta kyauta ba.
Wallahi Abdul, Sarayya ta ci amana ta da sunan makaranta. Allah ya isa kuma ban yafe mata ba wallahi. Kaga barista ma yana kira na. Hello? Okay to. Mu je kawai, mu je.
Amarya! Amarya ta ango.
Daga ina haka?
Wallahi mun zo wani kafe ne nan kusa da gidan kusa da wani asani.
Sannun ku.
Sannan amarya. Ɗan biyo kan amarya. Ya kike? Ya amarci.
Kina nan kin yi budin bukwai abinki.
Ah, amarya sai kyalle kike yi.
Ah, ba na sa rashin mutunci. Bayani kila sai nan da shekara 2 kila.
Wai ma, da Allah ta shi ba mu ruwan mutum.
Ya haƙuri na manta.
Dalilin abin da ya sa ni kirawo ka. Wannan bawan Allah ya yi nadama game da abin da ya faru.
Wai tukunna, wai malam me tsakaninka da matata tukunna?
Mun riga mun rubuta duk wasu abubuwan da ya kamata mu rubuta, mun rubuta.
A bayani, wani irin bayani? Bayani akan me? Shin kai baka san cewa matar aure ba ce?
Watan dalilin abin da ya sa suna yaudarar matan mutane, a binciken da muka yi yana nuna mana cewa suna bi ta kafofi na sadarwa suke yaudarar mata. Kaga an tura matan mutane makaranta, su kuma ba abin da suke so a rayuwarsu sai dai su dinga taɓargaza. To me amfanin wannan? A yanzu haka daɗin daɗawa mun yi bincike da lakcarorin da kuma su matasan da 'yan matan. Insha Allah burinmu shine mu gurfanar da su a gaban kotu.
Amma kai dai kayi asara, na rantsi da girman Allah kai asara, baka ga komai ba. Duninka na duniya ku dinga lalata matan mutane, matan aure a rayuwa, to ga ka ga duniya nan. Kuma ka cuci gemu a duniya, gemu ka san amfanin shi a rayuwa, ka aje gemu, gemun yan bunsuraye ne da kai. Munafiki.
To, insha Allah dai yanzu abin da muke so mu yi wata shine za mu kai su ƙara kotu, kowa zai zo ya amsa laifinsa game da abin da yake faruwa.
Allah ya tsine gemun nan.
Wallahi mun zo wani kafe ne kusa da gidanku. Mun zo mu ƙarasa wani assignment na ce bari mu biyo mu sha ruwa.
Yanzu wai kun shiga level na uku kenan ko?
Eh mana, ke ba kin zauna ba?
Ni wallahi inda ni ce kin da muke firawar da ke ba zan yi aure ba sai na gama digiri ɗina.
Kai Ruki, zan koma fa.
A ke ba kin zauna ba? Miji mai daɗi. Yanzu ka kin fara haihuwa sunan ki Sori?
Kika sani ko wani ɗinta ne ya hana ta?
Wallahi ko ɗaya, kin ga satin da ya wuce ma sai da yawan maganan karatu. Ni nan ce mishi ba yanzu ba.
Kin ga sauran kwana 5 a gama sai da admission form. Ya kamata ke ma ki je ki sai naki.
To, zan yi masa magana. In ya so sai ya bani kuɗi sai in je in sai form ɗin, saboda na san shi ma ba zai ki in yi karatu ba tunda yana son in yi karatun ko?
In kika yi sanya sai dai mu ce sori ɗinki da mu mun yi gaba.
To shikenan. Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, na yi alƙawari. Ke kin ji, an yi magana ki ci kin gama.
Sai dai mu ce shi kenan.
To, za mu tafi.
Za mu tafi.
A gaida gida.
Suna ba mu kuɗin adaidaita, kin san 'yan makaranta.
Ka ji daɗin aure ne. Ni aure miji ya ba.
Dan Allah ka yi haƙuri. Ka yafe min dan Allah, ba su ƙara yi ba, dan Allah ka rufa min asiri.
Ke ba ki ma san kin ma haramta a gare ni ba ne? To na tsane ki, ki fita daga nan, ba na son ganin ki.
Ba gaskiya abin ya bani mamaki yadda aka ce da auren ki kika je kina aikata fasikanci a waje. Ilimin ki da wayewan ki can kwata kwata ba su yi miki amfani. Babu amfanin ma barin ki da aka yi ki karatu.
Abdul, wai sani ma Abdul, wannan abin da take yi watakila sun daɗe ma sani, sai yanzu Ubangiji Allah ya tona asirin su.
Wallahi ban taɓa yi. Kaga gida ma Umma da Abba sun tsani.
Kin ga, babu abin da ya shafe ni. Ni yanzu baki san cewa kotu ta haramta min zama da ke a rayuwa ba? Ki bace min da kani, bana son ganin ki a nan gun. Idan ban sheme ki ba, Allah ya tsine min bagun nan. Ni zan ji tausayin ki ne? Ni baki tausaya min ba, ni zan ji tausayin ki? Ta cuce ni wallahi Abdul, ta ci amana ta wallahi. Da ka barinta ta je ta makaranta shikenan, irin wannan abin sai ta dinga cin amana ta.
Ah, ni bari in koma in je office. Kawai duk yanda ake ciki dai ma yi magana.
Kaga, zan kira ka komai a waya kawai. Ba da zan kira ka.
Wani dama akwai wani magana da nake son in gaya maka.
Allah.
Wai mana.
Kuma ko kin ga akwai magana ni ma da dama nake son gaya miki. Amma dai dan so mu gaya min naki.
Dama ina son zan koma makaranta ne, zan karɓo admission. Lafiya?
Admission? Za ki koma makaranta? Ana ta ma wani magana arziki ne.
Wannan ba magana arziki ba ce?
Kayan. Ga musu same na office sai su karɓi kuɗin motar.
Honey, aika a karɓo min form ɗin.
Wani fam kike magana dai? Wai maganar admission ɗin ne har yanzu? Na gaya miki wannan magana a barta. Kar ki sake min wannan magana saboda ba zai yiwu ba. Dan akwai wani magana mai muhimmanci da za mu yi to, amma wannan magana kar ki ƙara min ita. Wai kam ya magana Surayya kam?
Ka ji ma abin da suka ce. Wai malam hukumar makarantar ta ce yawancin malaman ba ma na makarantar ba ne, daga wani wurare suke zuwa. Kuma su ma sun ce yanzu ba za su taɓa yadda ba sai sun ɗau mataki akan wannan lamarin.
To, ka san wani abin da yake faruwa? Wai na je gida sai Zaliha take ce min wai za ta je ta nemi admission ita ma ta koma makaranta.
To ka ce mata me kuma?
A'a, muna mata ne kawai wannan magana ai ba ma zai yiwu ba.
Ai abin da nake so da kai, matata fa bata kai matanka ƙananan shekaru ba. Bari Zulai haka. To ni dai shawarar da nake baka, kada ka taɓa yadda, wallahi kar ka yadda.
Ai wannan ba ma abu ba ne da zai yiwu ai. Ba ma zai yiwu ba.
Kuma ma abin da yake faruwa kana gani, wai ashe har amfani suke da asiri wajen raba su raba mace da mijinta. Kana kallon matarka amma babu yadda za ka yi da ita. Wallahi kada ka taɓa yadda. Makaranta, ni na ga makaranta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
‘Yan mata. Zauna. Wani Abbas kuma?
Abbas, abokin lesson ɗinki?
Oh, to me yasa kika bar shi a waje? Kice shigo mana.
Na sani ko kuma me kuke yi?
Da Allah, wani ina is very simple, kowa ya sani. Yana gane abubuwa.
Malam, ina ƙara jaddada maka, kada ka taɓa yadda da lamarin nan. Yawwa.
Ga dai abin da ya samu. To matan nan da haka za su dinga ɓullewa kenan.
‘Yar boko ce, ‘yar boko. ‘Yar boko ce, ‘yar boko ce, ‘yar boko ta dage sai ta yi boko.
Manya manya.
Zaman auren shi ne
Dama kana nan?
Wallahi ina nan.
riba.
Na gajiya.
Sai yanayin karatu. Shi yasa kawai ba lokaci. Amin amin.
Zan kawo muku drinks.
Admission. Tura presentation ɗinki.
Yau ni ce zan koma makaranta. Na ji daɗi.
Na yi farin ciki sosai. Kike yanke shawarar kuma ki sosai.
Na ji daɗi. Na san idan wani ya dawo sai ya fi ni jin daɗi. Ni fa so nake ka gaya min dalilin da yasa ba za ka bar ni in yi karatu ba.
Kin san Abdul ai.
Na san shi.
Ya saki matar shi.
Surayya?
Kin san me yasa ya sake ta? Ni ne sanadiyan zuwan ta karatu. Ta buƙaci ta yi karatu ya hana ta. Ni a matsayin aminin shi na convincing ɗin shi ya barta. Ya kuma barta ta tafi ta je tana karatu. Duk lokacin da ya ɗauke ta ya kai ta makaranta, bayan ya sauke ta kuma sai ta wuce yawonta. Ana cikin haka wata rana ya gano ga abin da yake faruwa. Sai gano ashe gurin wani saurayi take tafiya duk lokacin da ya kai ta karatu. Sanadiyan haka ya sa ya mata saki uku. To ya kike tunanin ni zan amince haka ni ma ya faru da ni bayan ya faru da abokina?
Wani irin magana ne wannan? Dan rashin kyautawa Surayya bata kyauta ba, amma me yasa zaka dinga haɗa ni da ita? Ita daban ni daban. Kuma wannan ai mugun baki ne.
Idan na riga na gaya miki, kin tambaye ni dalili kuma na gaya miki.
Kaga na gama? Ka san yadda na ji ni da ina cikin kayan nan kuwa? Dama na gaya maka aikin farko kai ka kika yi.
Gaskiya na miki murna ƙwarai da gaske.
Saka maka?
Ni na sa ban je ba.
A'a.
Sai dai da kika yi dai Allah saka da alheri. Allah ya mishi albarka boko.
Amin.
Allah ya sa ya amfani ki.
Amin amin.
Ya amfani kuma ƙasar ki.
Sai yaushe kuma?
Kai dai in zan fita makaranta ai za mu haɗu.
Ke, cikin Allah?
Inna lillahi.
Sauko mana, sauko. Ina ya ki je? Ke yanzu wannan shine makarantar kenan? Nan shine gurin karatun? Kin yi daidai. A malam, sai kuma ka saurari haɗuwanka da Ubangiji tun daga duniya kafin ka je kiyama. Ke kuma Allah ya miki albarka sai kin zo gidan.
Jiya na yi mafarki ko? Wai karatu na akwai alkhairi a ciki.
Manta ne ban gaya miki ba. Ni ma ai na yi mafarki, amma ni mafarkin da na yi sai na ga babu alkhairi a cikin karatun naki.
Kawai dai ka riga ka sa ma ranka ba ka so, shi yasa za ka yi ta ganin kaman ba alkhairi.
Ina son zan jin gashi da anti. Ba ta jin daɗi.
Me ya same ta?
Ɗan zazzaɓi ne kawai. Kaga bai kamata a ce ban je ba, ya kamata in je in duba ta ko?
Ya kamata ki je ka. Idan kika je ki ce ina gaishe ta.
Za ta ji.
‘Yar boko ce, ‘yar boko.
Wai har yanzu kana nan kan bakanka ba za ka bani in yi karatu.
‘Yar boko ce, ‘yar boko ce, ‘yar boko ta dage sai ta yi boko.
Ai ba wai yanzu ba. Har an jima, har gobe, har goben gobe ma duka.
Zaman auren shi ne riba, ba a so ki saba ba. Zama da miji shi ne haiba. Yar boko dai ta dage ta ƙi zaman aure ta je yin boko.
Ni ban san me ya hau kan Adnan ba. Lokaci ɗaya kawai ya juye ya ce shi bai yarda in koma makaranta ba, kuma bayan a da shi ne yake supporting ɗina yake cewa in koma, ina ce mishi ba yanzu ba. Yanzu kwata-kwata ya rufe ido shi bai san da magana ba. Yanzu ɗin ma fa sai da na ce zazzaɓi yake damun ki saboda in zo in gaya miki abin da yake. Ni kawai ki je ki mishi magana, ƙila idan ya ga fuskan ki zai iya yarda, amma ni wallahi abin nan ya fi ƙarfi.
Kamar ya in mishi magana bayan abin da ya sani ne, sai da aka yi da shi da ƙa'ida da rubutu. In kika yi auren nan ba zama zaki ba. Continue, za ki ci gaba da karatunki. Ya amince, waliyansa suka amince. Yanzu kuma zai rusa zance?
Lallai.
To ke me kika ce mishi?
Anti kenan. Wallahi baki san taurin kanshi ba yanzu. Kawai gara ki je, in kika ce zaki mishi waya zai iya a wayan ma ya ce miki shi bai yarda ba. Ki je ku haɗu da ke da shi ku yi magana, kila zai fi ganin girman ki ko.
Zan zo, kar ki damu. Kwantar da hankalinki. Ina ganin ziga shi ake yi. Ko kuma me ya janyo ya canja tunani? In na zo da bakinsa zai gaya. Sai in ji me ke faruwa ta ƙarƙashin ƙasa. Na ji saƙonka. Ya ɗan bani mamaki ina ƙoƙari. Ta gaya min wata magana. Shi ne na ce bari in tako da kaina in ji daga bakinka.
Kamar yadda ta gaya miki ne haka ne. Yadda kika jin haka na faɗa da gaske ne.
Eh, amma tun daga wuri ga waina, ya kamata in ji daga bakinka.
Maganan gaskiya dai shine boko, maganan ci gaba da karatu ta yi haƙuri da shi kawai ba zai yiwu ba a cikin gidan nan, gaskiya shi ne.
Me yasa?
Saboda gaskiya ba zan iya jure ina kallon ta tana cuɗanya da wasu maza a makaranta ba, ni ina zaune a gida hankali na ba zai kwanta.
Me ya kama maganar kishi? Idan har ka ce kana kishin iyalinka, ka ga akwai wani abu na kokonto tsakaninka da matan. Kada ta yaudari zuciyarka, sheɗan ya maka saƙa.
Eh, ai wai saboda kada zargin ya shiga, shi yasa nake so in dakatar da abin tun daga yanzu. Kada mu zo daga baya in zo ina zargin ta aure ya lalace. Shi yasa na ce maganan karatu ai haƙuri da shi kawai.
Ni dai a sanin da na yi maka, na tsince ka a musulmi tsantsa. Wata aƙida ce kuma ka tsoro da ita? Wace mazhaba ce wannan? So nake in sani.
Ni babu wata mazhaba da na shiga. Babu wata mazhaba da na shiga. Kawai dai maganan gaskiya dai kawai maganan boko. In dai ni ne mijinta, in dai har ni ne mijinta, gaskiya maganan boko babu shi a cikin gidan nan kawai dole a haƙura ci.
Adana, bari ka ji, ban tuno maka da karatun baya. Mun yi a ƙa'ida da kai, mun yi a rubuce. A gaban magabatanka mun yi. Kuma kai ka san gidan da ka je ka yi aure. Gidanmu gida ne na jari hujja. Ka sani.
Hajiya tana fa da diploma fa.
Tana da difloma. Na san wannan. Amma ba mu yi da kai za ta tsaya a matakin difloma ba. Ba za ka zo ka aje min ya a falo. Iya experience ɗinta iya kicin kawai. Yau te ɗan wake, gobe te tuwo, jibi ta dafa indomi, gata chips, ilimin ta ya ƙare a nan ba. Ina so te karatu, ƙwaƙwalwarta ta buɗe, ta sami exposure, ta shiga sahun kowace irin mace a Najeriya. Ba zai yiwu ta zauna a cikin tukunya ta yi mata mage da kwali ba. Adana, bari ka ji, gidanmu gidan boko ne, muna da aƙida ta boko a jini. Kuma kai ka san ina ka je ka yi aure.
Kada ki ce na miki rashin kunya gaskiya, amma ni dai wallahi ba zan amince da wannan magana ba gaskiya kawai.
Eh?
In dai ni ne mijinta, in dai ni ne mijinta, to gaskiya babu wannan magana.
Ba kai ba ne mijin ba. Ba za ka zo ka tasa min ya yanzu ka lallaɓe mu mu janye. Ce haihuwa ɗaya, biyu, uku, ta ragwaɓe ta dawo tumatir gwada gwaji. Jibi ka ce za ka yi aure ko kuma ka ƙara farashin mata ba. Ba zai yiwu ba. Kamar yaya? A'a, ni za ka kalla ka ga yadda na kallon ƙasa. Daina sunkuyar ƙasa, daga kanka ka gaya. Suriki ne kai na zamani, ka haɗu da surukan zamani.
Kada ki ce na miki rashin kunya gaskiya, amma ni dai wallahi ba zan amince da wannan magana ba gaskiya kawai.
Eh?
In dai ni ne mijinta, in dai ni ne mijinta, to gaskiya babu wannan magana.
Wallahi ka ɗauko sanadin sissinkewar igiyar aurenka. Nan gaba gata na ce, ita ce jarina. Za ta riƙe ni ko da da albashinta. Za ta riƙe ‘yan uwanta, ‘ya mace ce. Yau duk yayin da za ta rinka ce maka yau ba ni, gobe kuɗin anko, jibi na makeup, gata kuɗin kaza. To yanzu igiya aure za ta fara warwara. Sakin nan a gurin ku babu garanti. Sakin mu kuke kamar dabbobi a turki. Yauwa. Aure yanzu ba shi da jagora tsayayye. Jagorancin ya mace akan aure ta samu aiki tana da ofis. ‘Yata wallahi da ofis ta dace ba da falo ba. ‘Yata a ofis ya kamata a ganta ba a kicin ba. Idan kuma kin ga ke za ki iya, gashi nan. Gobe ki shirya, gobe mani za ki je interview.
Kina bani mamaki wallahi. Na rasa ina hankalin ke tafi. Na rasa ina soyayyar da kike mu da tarbiyya da take tsakanin mace da miji, na rasa ina yake a gurinki. Ina so ki gane fa ba wai saboda son raina ba ne kawai nake so in hana ki karatu na, a'a. Gudu nake kada zargi ya zo ya shiga tsakanina da ke a zamantakewar aurenmu.
Amma kai kai min alƙawari za ka bani tun farko. Sai yanzu kawai lokaci ɗaya ka zo ka katse min rayuwa ta tsaya waje ɗaya. Allah kaɗai zan idan ne karatu na wani irin gudunmawa zan ba wa ƙasata. Amma ga ni a nan ka bar ni a gida. Babu abin da nake sai dai zama ƙarƙashin wani.
Ki ne za ki yi rashin kunya? Ni ne za ki gaya ma cewa kina zaune a ƙarƙashin wani? Yau ni ne na zama wani kenan daban? Na tabbata abin naki ya zamto shashanci, na lura cewa tunani ma yanzu baki da shi kwata-kwata akan wannan magana.
Na ji, ni shashasha ce bani da tunani. To tun da yanzu ka gano haka, sai ka ƙyale ni in je in yi abin da nake so tun da ni shashasha ce. Baka san da ni shashasha ba ce tun lokacin da ka haɗu da ni sai yau?
Wannan kuma ya rage naki. Saboda ni dai ban ga ta inda na tauye miki ba. Ban hana ki ci ba, ban hana ki sha ba, ban hana ki sutura ba.
Sai rashin yanci. Kaga da ni da wanda yake gidan prison ɗaya muke. Kaɗan ma ka gani. Mu zauna da ni da kai a cikin gidan nan, babu karatu babu walwala tunda abin da ka zaɓa ke.
Eh?
Abin da nake so ka fahimta shine, to yanzu ma kenan bata fara karatun ba. Ina kuma ga lokacin da kake buƙatar lokacinta ta ce ma kuma karatu.
Ka san ma ni abin da ya bani mamaki a cikin maganar nan shine yadda ita Anta Halima ta jajirce akan magana, ta yi supporting ɗinta, har ma wani alkawarin aiki aka mata immediately idan ta gama digiri a airport.
Ka ji rashin hankali. To in ban da rashin hankali, wato idan ta fara aiki kenan ta gagare ka babu yanda za ka yi da ita kenan, wallahi kada ka taɓa yadda.
Ai ba ma nan gizo ke saƙan ba. Yadda za ta tafi can ta je tana mu'amala da mazajen da ba muharramanta ba. Shi ne abin dubawan a ciki.
Haka ne. To abin ma da nake so ka sani abokina shine, ni fa idan Sarayya ta dawo babu wani abu na mu'amala aure da yake shiga tsakanina da ita. Kullum burinta dai ita an ba ta assignment, A'a, za ta yi test, za ta kaga kenan ba ni da wani dama kenan da zan iya zuwa in kusance ta ko wani abu na mu'amala aure. Amma haka dai zuciyata na haƙura dan ne ba dan ina so ba. Wallahi ina baka shawara ka tsaya tsayin daka, kada ka taɓa yadda wallahi.
Wato na dai iya yadda zan iya, kawai sai dai in bi ta da addu'a.
Yanzu wai abin da nake so in tambaye ka, akwai wani rabo da ya shiga tsakaninka da ita ne?
Babu fa har yanzu, saboda babu alamun shi ko kaɗan.
To abin da nake son da kai, ka san komai dai Allah Maɗaukaki shine yake ba da iko